Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata kokawar kashi na 26. A wajen Mama Rehab ta tare a ɓangaren su Malika. Mama na ba ta tsaftatacciyar kulawa duk da ba zama suke yi su yi hira ba. Amma za ta shigo ne ta kire ta ta kai ta ɓangarenta, ta saka ta shiga bayi ta zauna cikin ruwan zafi sosai. Wanda da zarar ta shiga take ƙara jin daɗin jikinta sosai. Da ta fito za ta ƙara saka ta ta sha maganinta, sannan ta saka ta ci abinci ta ƙoshi sosai. Hakan ya sa ɗinkinta tuni biyu ya faɗi ya warke, saura ɗaya tak a kwana biyun nan. Idan Taufik ya zo yana ɗari-ɗari ne don harara kam yana sha daga wajen mutanen biyu. Kama daga mama har Rehab ɗin wacce ke turo bakinta ta kawar da kanta. Haka kuma tunda ta dawo ɓangaren ba ta taɓa sauka ƙasa ba, sai yau da su Malika ke ta kai kawo suna bitar karatunsu suna riƙewa juna suna faɗin Allah ya ba su ikon kawo hadda daidai domin yayansu kwana biyu kamar a hasale yake. Ita dai kawai tana nan a kan subject ɗin waƙar da manaja ya turo mata take ƙara karantawa kafin ta ɗauki biro da takarda ta saka hijabinta blue mai duhu da hannaye irin mai hannun roban nan mai haɓa ta bi bayansu tana faɗin, kun san dai ba bari na za ku yi ni kaɗai a nan ba ko? Zara'u ta ce, Anty Rehab yi ki sauko, kin ga an sauka daga masallaci yanzu falon ya ɗauki harama yau har da su umman mu fa. Sai da ta ji gabanta ya faɗi domin ba za ta manta a jiya aka ce ga 'yar umman su su gaisa, yarinyar ta ringa mata wani irin abu da bata gane ko me take nufi ba. Ita dai ta gaishe ta ta bar wajen don ba ta son fitina da 'yan cikin gidan nan. Lalle ke zaune a gaban mama tana faɗin, "Mama, saura nan kaɗai fa, don Allah ki ƙara min." Mama ta miƙe tana faɗin, "Ga yayyinki nan, bari na duba abincin can, ni kam kin ishe ni Lalla." Da ido ta raka ta kafin ta girgiza kanta, ta sake buɗe littafinta tana faɗin, "Idan ya shigo sai na ce da shi kwata-kwata a gidan nan an daina tallafa min." Zama kowacce ta tana abin da yake gabanta, ciki har da Rehab ta zauna can gefe guda tana rubutunta inda Lallake ta san ta koma ta ga me take yi, amma ta fi tsoron kar ta masa ƙaƙale yau ya mata faɗa kamar yadda ya saba mata domin ransa a ɓace yake. Su ummansu dai suka shigo da hijabinta baki har ƙasa, hannunta riƙe da alƙur'aninta. Gaba ɗaya aka shiga gaishe ta, ciki har da Rehab ta gaishe ta, ta sa kanta a ƙasa saman abin da take rubutunta domin wani irin kallo da ummansu ke mata sai ta ji ta tsargu. A shaƙe ummansu ta zauna tana kada kafa inda Lalla ta ci gaba da ɗaga muryarta tana karatunta da iya ƙarfinta. Tafe suke Nihat shi a gaba da hijabansu, sai shi a bayansu, sai Taufik shi ma a bayansa yana riƙe da wayoyin yayan nasa da kuma alƙur'aninsa. Suka sanyo kai falon daidai inda Lalla take karatunta. Rehab da ke rubutu kanta a ƙasa a sanye ta ce, "La, ba haka ba ne Lalla, a nan akwai ƙalƙala farkon aya fa ta cikin suratul Alaq aya ta 2 ko?" Lalla ta kalle ta ta ce, "To ai yaya ya hana ni ƙaƙale." Rehab ba ta ɗago ba ta ce, "Idan akwai dole a yi, ki sake wajen." Rehab ta ci gaba da gyara mata. Lalla ta zaro ido ta ce, "Kai, kamar za ki yi kaki wallahi sak irin na Uncle Sudais." Rehab ta yi murmushi ta ce, "Maimaita." Lalla ta maimaita sai dai ba ta ja wajen ba sai da Rehab ta daɗa gyara mata. Yau na ga abu mawaƙiya da iya yi, ke kin kuwa san kuwa wace ce kike son cin gyaran karatunta? ‘Yar malam jikar malam ce fa. Dama a harkar fim har ɗin har da karuwanci da iya yi ake koya muku?
Rakiya ta faɗa tana zaro ido. A hankali ta ɗago dubanta tun rubutun waƙar ta da take sakamakon wacce ke maganar nan. Ta wacce takardar da take rubutawa da babban muryarta ta shiga faɗin. Wallahi tallahi waƙa take rubuta mana a zaman makaranta. Menene haka? Nan take ta fara rera waƙar da ta ga Rihab ɗin tana rubutawa. Manyan idanuwanta ta sauke a kan 'yar gidan ummansu da ke maganar nan da tashar rashin kunyarta, har ta wacce takardarta ta karanta kalmomin waƙar da ta fara rubutawa, sannan ta shiga bin mutanen falon da kallo. Wanda gaba ɗayansu kowa ita da 'yar gidan ummansu suke kallo, har ta sauke kan Taufik da ya kafe ta da narkakken kallon da za ta iya karanta tsantsar ƙauna da kula idanuwansa. Har zuwa kan mama da ta dawo da ɗan tishu tana goge hannayenta, jikinta ya mutu. Sakamakon rashin ɗa'a irin na yarinyar can da sam ba ta da wani amfani sai na tayar da fitina kamar mahaifiyarta kafin ta sauke a kan fuskarsa. Karo na farko da suka taɓa yin ido cikin ido tun bayan na waƙar da ta rera a wajen dina ɗin aurensa da suka yi ido cikin ido a lokacin da ta furta kai nake so ɗin nan. Ya ɗago daga danna wayarsa da yake, sai kwa yau da suka yi wani ido huɗun da shi kafin ta lumshe idanuwanta daga buɗewar da ta musu, ta kuma buɗewa ta sauke a kan fuskoki biyun da ba za ta taɓa manta waɗanda haɗuwarsu ta farko suka yi mata tambayar rainin hankali, ta ba su amsar rainin wayo, wato Nihad da kuma Laila, waɗanda gaba ɗayansu suka zaro ido suka yi mutuwar tsaye sakamakon ganin wadda ke zaune ɗare-ɗare a cikin falon surukarsu har tana amsa tana gyaran karatun Alƙur'ani kai tsaye a sake abinta. Lokaci ɗaya Nihad ta buɗe baki ta ce, Nihad ta ce, wane gigin hauka ne ya kawo ki gidan mijina kuma falon surukata? Naila da gabanta ya faɗi ta juya da sauri ta kalli Taufik ta kalli Rihab. Hannunta na rawa haka ma bakinta ta nuna shi ta ce, kar ka ce min ita ce. Mama ta kalli Sharif da sauri tana masa alamun ya tsawatar mana, sai dai kafin ya kai ga yin ƙurawa, Rihab ta miƙa hannunta ta karɓe takardarta tana yi wa Rakiya kakkausan kallo ta ce, Kar ki sa ki fice min a rai da muryar nan taki da kar ki sa waƙar ta fice min a rai da muryar nan taki, kar ki canja min salon abuna. Ido Umma ta zaro tana kallon ta kafin ta shiga sallallami ta buɗe baki ta ce, dama yarinyar nan bata bar harkar fim ɗin ba, haba, shi yasa na ce kar ta sake ta wani je ta gaishe ni. Ta sa na shafi sauran zunubinta a wajena. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma an yi asarar haihuwa wallahi. A hankali ya ratsa su ya ƙarasa shigewa don dama wanda bai gan shi ba ya gan shi ko za su kama kansu. Ai kam da sauri duk wani wanda shekarunsa ke ƙasa da nashi ya yi azamar kama kan nashi ya nutsu, ciki har da matarsa da take jin kamar zuciyarta za ta buga don baƙin ciki da ɓacin rai. Haka ma Naila da ke gefenta ta zauna da bas tana ɗora hannunta wajen idanuwanta da bakinta tana toshewa don kar ta saki ashar ko ihun da zai saka a gane wawa ce ita. A hankali mama ta ratso ta zauna tana kallon Rakiya ta ce, me yasa kike abubuwan da ba su dace ba ne Rakiya? Ita ɗin ba matar yayanki ba ce? Ba ta isa ki mutunta ta ba ne? Da sauri Umma ta ce, mutunta wa kike magana wai Rahama? Ba dai 'yar fim ba kam, ai mara mutunci gaskiya ba a mutunta shi. Rakiya kuwa wani tsinannen kallo take sauke wa Nihad tana jin duk duniyar. Ta sauke wa Rihab tana jin duk duniyar nan ita ce maƙiyarta, don Rihab kawai so ne take ta takura mata, amma ba wai don tana maƙiyarta ba. Allah yana gani ita zuciyarta Rihab ɗin ma tana son ta a zuciyarta. Tana ayyana da a ce ita ce ita da an ga tashin hankali da iya yi. Gyaran murya ya sake yi don su mamansu su yi shiru sannan ya amshi Alƙur'aninsa a sauƙaƙe ya furta bismillah.
Dukkan wani mai ɗauke da littafi ya yi ƙoƙarin buɗewa ya ba da hankalinsa a kan karatun shi, banda mutum huɗu. Rihab ta mayar da kanta kan takardarta ta shiga ɗan caccaka biro a hannunta, wanda hakan na nuni da halin da zuciyarta ke ciki na ɓacin rai, wanda dab take da fashewa. Taufik da ke ɗan nesa da ita amma gaba ɗaya sama da ƙasa zuciyarsa ke yi yana ayyana irin cin mutuncin da zai yi wa Rakiya da kuma Naila a kan matarsa. Sai Naila da bata zo ba ma da littafi, dama kan dole ta biyo Nihad a kan umarnin da Sharif ya musu cewar su ringa zuwa wajen ɗaukan karatu. Sai Nihad da gaba ɗaya duniyar ta yi mata zafi take son tabbatarwa, wai da gaske Sharif ne da kansa ya yarda 'yar industry ta shigo gidansu a matsayin matar gidan? A hankali ya ringa amsar hadda ƙannensa sannan ya ɗora masa a nutse ba tare da rigagi ko ɗaga murya sosai ɗin nan ba. Haka Rakiya yau ma ta buɗe bakinta ta ringa yi tun ƙarfinta irin da biyun nan ita ga ƙwararriya nan murya a maƙogwaro tana matsewa tamkar za ta yi amai kamar wata jaririyar mage tana yin abinta. Inda mahaifiyarta ma ta buɗe tana yi haka tana kaɗa kafaɗa a ranta kuma ayyanawa take ai ba ita ba ita ba tafiya yanzu. Da ta yi niyyar tafiya amma ba zai yiwu ba. Sai mama da gaba ɗaya komai ya fice mata a cikin ranta. Wallahi tana tsoron ranar da za ta fashe a gaban ummansu. Tana tsoron kar haƙurinta ya gaza har ta maida ummansu magana. Ba ta san me zai iya faruwa ba. Gani take wulaƙancin ƙara yawa yake. A yanzu kam ta fara kaiwa bango da idan umman yaran nan ba za ta iya kama girmanta ba, gwara ta yi haƙuri ta rufa mata asiri ta fita a harkarta. Sosai Rihab ta bata mamaki da bata maida wa kowa magana ba. Sosai ta bata mamaki da suka yi ido huɗu ta durƙusar da kanta bata ce komai ba. Sai 'yar maganar da ta yi cewar kar a lalata mata waƙarta. Yanzu fi sabilillah me yasa ummansu ta cika saka bakinta ne a kan lamarin Ubangiji? Gaba ɗaya zaman gundurar ta yi domin ji take wani abu na saka ta ji take wani abu na sakawa ta ɗuɗɗurawa 'ya'yan ashar. Gashi lokaci ne na karatu ba halin haka. Da haka ta miƙe tsam da alƙur'aninta ta juya ta kama hanyar hayewa sama. A hankali ya dawo da dubansa daga kan mahaifiyarsa ya ɗora kan Taufik, ya ɗan yi gyaran murya haɗi da yi masa nuni da ya nutsu mana. Sai a lokacin ya iya buɗe ƙur'aninsa ya fara karatu a hankali, wanda hakan ya saka Rihab ɗago dubanta daga rubutun da take ta sauke a kan shi. A hankali ta sakar masa lallausan murmushi domin surar da ya ɗauko ita ce surar da ta fi jin daɗin karanta ta a Ƙur'ani mai girma. Kanta ta kuma cirewa ta sake maidawa ta ɗora rubutun da waƙarta. Ɗago dubanta ta kuma yi tana lumshe ido domin yadda ta ba waƙarta salo na tafiyar mata daidai. Ɗago dubanta ta kuma yi tana lumshe ido domin yadda ta ba waƙarta salo na tafiyar mata daidai. A ƙasan zuciyarta ta sauke dubanta a kan Nihad da Naila. Ido cikin ido suka kalli juna ta musu irin duban nan na ƙasa da sama, sannan ta kwashe sa idanuwanta ta watsar gefe tare da kai biron wajen leɓenta tana ɗan daddokawa a hankali. Ta ji muryar yayansu bayan kowa yana furta kowa ya biya karatun nashi. Shiru ne ya wakana a wajen domin an koya wa wasu ba a koya wa Nihad da Naila da Rihab ba. Idanuwansa ya ɗago ya sauke kakkausan kallo a saman fuskarta mai ɗauke da make-up. Da idanuwan nasa ya mata nuni da ta ƙaraso gaban shi. Hakan ya sa ta miƙe ta zo ta zauna a gaban shi ta tanƙwashe ƙafafuwanta tana jin wani zazzaɓi na ƙara rufe ta da zafin kishi da tsanar da ta yi wa Rihab. A natse ya ce, daga ina za ki tashi? Limshe idanuwanta ta yi da yanayi na iya yi a gaban miji ta ce, na yi sauka ai, sai dai kawai ka zaɓa min daga inda za ka tado ni. Ido Malika ta zaro ta ƙure da sauri kuma sai ta cire dubanta ta ki kallon Zara'u domin ta tabbata idan har suka yi ido huɗu da Zara'u Dariya za su yi. Idan kuma suka yi dariyar, babu abin da zai hana a musu kisan gilla a wajen nan. Rihab kuwa ido ta ƙura musu gaba ɗayansu, tana nazartar irin zaman da Nihad ɗin ta yi da irin basarwar da ogan iyayen gidan ke yi. Murmushi ta sauke a lokacin da ta ji ya ce, "Ki nutsu, ba na son wasa a hurumin Alƙur'ani. Ni na san kanki ne, ki fara daga Fatiha." Ido ta zaro ta ce, "Alhamdu fa, da girma na?" Lalla ta toshe bakinta tana ƙoƙarin danne haƙoranta don kar ta yi dariya. Jin Anti Nihad za ta fara daga Fatiha. Da ita ma ta fita karatu shine take cewa wai ta yi wani sauka. Rayaba ce ta dube ta ta ce, "Ke dariya ce kike min? Ni sa rikice da zaki dinga min dariya?" Da sauri Lalla ta girgiza kai tana matsawa kusa da Taufik tana noƙe kafaɗarta. Hakan ya ba Rakiya damar tofawa ta ce, "Ke amma baki san yaro ba ne, ko babu yara a gidanku ne, Anti Nihad?" Ummansu ta ja tsaki ta miƙe tana faɗin, "Yau kan makarantar ba ta da tsari sam, gaskiya ka hana mawaƙa da 'yan gidan iya yi zama a makarantar nan, idan ba haka ba ni kam ba zan kuma zama ba. Ina sannan na fasa tafiyar jibin ma ina nan sai na ga me kuka jajibo wa kanku, in na ga shashanci ne na sama muku mata 'yan gaske ba a jibo ba." Tana gama faɗa ta yi gaba. A hankali ya lumshe idanuwansa kafin ya buɗa mata babin Fatihar yayi ya ce, "Bismillah," ya shiga biya mata a sanyaye haka kuma a nutse. Yana fitar da kima a tsare inda ita kuma ta wani irin cika tamkar za ta fashe tana kallonsa amma ba halin nunawa. A hankali Rihab ta sake sakin murmushin da ya lotsar da kusan idanuwanta. Ta ɗora bironta don ta samu ci gaban baitinta ta shiga rubutawa. Daga haka ta koma sama ta biya rubutun waƙarta ta kawo ƙarshe, tana murmushi tana ninke takardar haɗi da saka ta a cikin hijab ɗinta, ta toshe a cikin rigarta. Daidai an koya wa Naila ita ma wacce aka sha fama da ita wajen maimaici tana ƙara maimaita kuskurenta. Ba ta tsaya ɓata lokaci ba ta amshi Alƙur'anin da ke hannun Malika ta ƙarasa inda kowa ke zama. Ita ma ta zauna ta ajiye a saman cinyarta, ta buɗe wajen Fatiha sannan ta saurara. Wajen da ta buɗe ya kalla haka kawai sai ya ga wannan ai kamar raini ne. Ba ita ce ta tana gyaran karatun Lalla ba, don haka a sanyayensa yadda ya saba ya ce, "A nan kike ne?" Ba ta ɗago da dubanta ba ta gyaɗa masa kai, hakan ya sake ba shi haushi, domin shi ai ba sa'anta ba ne da za ta na yi bashi amsa da ido. Sai dai bai ci da ita komai ba, shi ma ya bismillah ya shiga karantawa, wanda a lokacin da ya ɗauko idanuwansa a kan littafin ne. Sai dai ɗagowar da ta yi don ganin wai shi ne ke fitar da karatun nan gwanin daɗi, suka yi ido huɗu sai shi ya rintse nasa ya ɗan tsayar da karatun kafin ya ɗora har ya ida sannan ya ba ta damar karantawa. A hankali ta ɗora yatsarta ta shiga bin suratul Fatiha, wato abin da zai sa ka san abin nata har da iya shege, ba wai irin nuna wannan ba ne na baka san me kake nunawa ba, kai dai kana karantawa ne don an karanta maka. Nunawa ne take tana bin duka harafin da yatsarta ta hau kai tana karanta shi ɗaya bayan ɗaya. Da kallo suka bi ta su biyun, daga Taufik ɗin da yake sakin murmushi har Sharif ɗin da ya gama yarda cewa yarinyar nan ta gama raina masa wayo a duniya. Wato irin na yi karkacin da ɗin nan ko? Ita kuma takaici take ji a ƙasan zuciyarta cewa wannan ne yayan mijin nata ba mijinta ba ne yayansa. Allah Allah da yau sai ta ja wannan munafikin sajen nasa ta tsinke shi da hannunta ta saka ashana ta ƙona ta bushe tokar. Wai ita ce ya saka ta istibra'i, har yanzu tana jin haushinsa. A hankali ya kuma tambayar idan ya koya wa kowa. Lalle ta yi wani murmushi a jikin Taufik ta gyaɗa kanta ta ce, "Eh, an koya wa kowa yayanmu. Ai da sa anti ni ma ka bari Ai da su anti ma ka bari na koya musu tunda ni na iya inda ka biya musu. Murmushi Taufik yayi yana rufe mata baki, yayansu kam ya ƙyale ta sau ɗaya yana kawar da kansa kanta kafin ya fara ba su fatiha. Sai da aka gama kowa ya shafa ya ɗanyo gyaran murya da ke nufin bai gama da su ba. Kowa nutsuwa ya yi kansa a ƙasa, dama Rihab ita kanta a ƙasan yake, sai yanzu ne ta ɗan ɗago ta ga ikon Allah, 'yan matan uku banda harare-harare babu abin da suke mata. Wani kakkausan murmushi ta saki tana kau da kanta a kansu. Sai da ya gama shan ƙamshinsa da nawarsa da yangarsa sannan ya ƙara gyara muryarsa a natse ya ce, Nihad, ga matar Taufik Rihabatullah, Rihab ga matata Nihad. Ɗagowa suka yi a tare suka kalli juna kafin su mai da dubansu kansa, sai kuma Rihab ta sadda kanta a hankali ta ɗora da faɗin zumunci mutuntawa shi nake. Ya ɗora da faɗin zumunci mutuntawa shi nake so ya wakana a tsakaninku. Bayansa babu ko ƙullatar juna domin kuɗin ahalina ne ba abokan gaba ba. Wannan karan idanuwanta ta limshe tana jin maganganunsa a kunnenta ya ɗora da faɗin. Naila, za ki dawo ɓangaren mama da zama tare da 'yan uwanki insha Allah gobe da safe. Ido suka zaro a tare suka kalli juna su ma sai dai ba halin magana ya ɗora da faɗin. Rakiya, ki gane ummanmu daban ke daban, ki kiyaye furucinki domin ba na son wata rana na baki amsa. Sai kuma ya kalli Nihad yana miƙewa tsaye ya ce, abin da ya faru ba na son kuma ganin maimaicin irinsa insha Allah. Yana gama ficewa Taufik ya ɗauki wayoyinsa ya bi bayan shi. Da sauri bayan ya yi wa Rihab nuni da hannu alamun yana dawowa. Nihad ce ta fara miƙewa ta ja uban tsaki ƙasa-ƙasa ta ce, ban ga abokin zumunci a 'yar fim ba. Naila da ke hauhawa ta fara shigewa gabanta da mugun sauri tana faɗin, wallahi ba zan dawo kusa da makiyana ba, haka kuma sai ya sake ta ko ta halin ƙaƙa ne. Malika ta zago ido a karo na biyu ta ɗan ɗaga murya kaɗan ta ce, haƙƙun mama. Rihab da ke gyaɗa kanta ta miƙe a lokacin da Rakiya ta miƙe ita ma ta niyyar tafiya ta juya baya. Bata ankara ba ta ji an janyo ta ta baya an juyo ta gaba ɗaya an shaƙi wuyanta da dukan ƙarfin da bata san akwai shi a jikin mace ba. Murya a kausashe ta ce, idan bakinki ya kuma zagi na a gaban maman mijina da ƙannena sai na cire miki haƙori. Idan maman mijina ta bar wajen wannan alƙawari ne. Ido, baki, hanci babu abin da ba su zaro ba gaba ɗaya 'yan matan da suka rage. Da ƙarfi Lalla ta shiga tafi da ihu tana faɗin, anti da ki hancin anti, anti da ki bakin, anti da ki tattasai da kuɓewa wanda ya fasa ba shi ba ne. Malika da ta ga Rihab ta saki Rakiya ta yi tangal-tangal da ɗan ƙarfi ta ce, inna lillahi mun shiga uku, anti Rihab mun shiga uku. Ummanmu sai ta kashe ki a gidan nan yau, kuma yayanmu yanzu fa ya gama cewa kara kuma shi ne bai ƙarasa ɓangarensa ba kika kuma wayo har mu da muke wajen mun kaɗe babu gaba ɗaya mun mutu mun lalace. Baki ta taɓe tana kallon kururuwar da Rakiya ta saka ta fita da gudu ta ce, dan ya ce a bari shikenan sai a barin, to me yasa za a bari? Idan aka bari fa raini ya shiga tsakani. Saura matarsa sai na haɗa mata majina da jini a hancinta. Umma kuma ai uwata ce ta zo ta dake ni bani da ja. Amma waccan tsatsewalar wallahi ba za ta kuma magana ina waje ba. Ina waje in bata a banza ba, wallahi sai na gyara kamar igiyar shanya haka nake. Nan fa suka saki baki suna, Rihab kashe maza ki babban yaya fa baya afuwa ko kaɗan. Ita dai ko a jikinta ta juya ta yi tafiyarta. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.